Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A yau 5 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta 1447, cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na Arba'una Hadis kamar yadda muka saba gudanar da shi a wannan masallaci mai albarka. To yau ma cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta zai kewar hakan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu cikin dukkanin abin da za mu ambata. Za mu tashi hadisi na 35. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-hadithul khamis wa thalathun. Hadisi na 35. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Qal, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tahasadu, kada ku dinƙe wa junanku hasada, wala tanajashu, kada ku dinƙa yi wa junanku zaƙin baki, wala tabaghadu, kada ku dinƙa yi wa junanku ƙeta ko gaba, wala tadabaru, kada ku dinga juya junanku baya, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, kada sashin ku yayi ciniki a bisa cinikin sashi. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku kasance bayin Allah ‘yan uwa. Almuslimu akhul muslimi, shi musulmi ɗan uwan musulmi ne. La yazlimuhu, kada ya zalunce shi, wala ya khaduluhu, kada ya taɓar da shi, wala yakdhibuhu, kada ya ƙaryata shi, wala ya haƙiruhu, kada ya wulaƙanta shi. Attaqwa hahuna, tsoron Allah yana nan gurin. Wa yushiru ila sadrihi thalatha marratin, yana yin nuni zuwa ƙirjinsa sau uku. Bi hasbi mri'in min sharri, ya ishi mutum sharri a rayuwarsa, an yi haƙira akahu muslima, da ya wulaƙantar da ɗan uwansa musulmi. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu, dukkan musulmi akan ɗan uwansa musulmi jininsa haramun ne, wa maluhu, da dukiyarsa, wa irduhu, da mutuncinsa. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. A wannan hadisin, hadisi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koyar da mu muƙurar kyakkyawar mu'amala. Kamar yadda muka karanta a baya cewar addinin Musulunci yana da muƙamai guda uku. Akwai muƙamul iman, akwai muƙamul Islam, akwai muƙamul iman, sannan kuma akwai muƙamul ihsan. Shi muƙamul Islam muƙami ne, ko in ce mataki ne wanda Yake yin magana akan ayyuka da suka shafi na zahiri, wanda idan mutum yana aikata su, za a ga cewar gashi yana aikata wannan aiki. Ga duk wanda ya ɗaga ido ya kalla, zai san nau'in aikin da yake aikatawa. To akwai abubuwa da Allah Subhanahu wata'ala ya farlanta wa bayi su aikata shi, akwai ayyukan da Allah Subhanahu wata'ala ya haramta wa bayi su aikata shi a maƙamul Islam. To za ka ga duk abin da Allah Subhanahu wata'ala ya haramta wa bawa na zahiri, za ka ga hukuncinsa yana ɓangaren abin da ya shafi al-Islam ne. Musulunci ya haramta, Musulunci ya hana, Musulunci ya hana. Sannan shi kuma maƙamul iman, shi kuma maƙami ne wanda yake magana akan abin da ya shafi sirrin bawa, shine imaninsa. To shi kuma wannan aikin shine mafi girman aiki a cikin lamarin addinin Musulunci, wanda idan imanin mutum bai cika ba, to haƙiƙa zai iya yin aiki a maƙamul Islami, to ƙarshe sai dinga tashi a tutar babu a wannan aikin nasa. Saboda menene? Yana da wasu cututtuka da suke cikin zuciyarsa wanda suke rusa masa wancan aikin ta yanda bai sani ba. Wannan hadisin da muka karanta yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu abubuwa guda uku a cikinsa. Na farko, ya mana magana akan abin da ya shafi abin da yake rushe addinin Musuluncin mutum, ita ce hasada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin wani hadisi, yana cewa ita hasada ta haliku, wala aqulu ta haliku da'asa, walakin ta haliku dina. Annabi ya ce ita hasada tana askewa. Sai ya ce ba ina nufin ba tana aske gashi ba ne, wala aqulu ta haliku sha'ara, walakin ta haliku dina, tana aske addinin mutum ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da mu kada mu dinga yi wa junan mu hasada. Ita kuma hasada tana kunnuwa ne a zuciyar mutum a yayin da ya ga wani ɗan uwansa ko wata ‘'yar uwarta, Allah ya yi mata wata ni'ima wanda ita a zahiri ba ta ganin wannan ni'iman a jikinta ko baya ganin wannan ni'iman a jikinsa. Saboda dukkan mahasadi za ka same shi yana da wani abu da yake ɓanta da shi, amma baya kallon abin da Allah Subhanahu wata'ala ya bashi, sai ya kalli abin da Allah ya ba wani, sai kuma ya kullaci wannan abin a ransa, wannan mutumin kai a ransa. Kuma nan take shi mai yin hasada sai cutar da kansa, tunda ita farkon hasada wacce aka fara yi a cikin halittun Allah Subhanahu wata'ala ita ce wacce shaidan ya fara yi wa Annabi Adam. Sanda Allah Subhanahu wata'ala ya ce ku yi sujada ga Annabi Adam, shi Iblis yake ganin cewar ai shi yaya za a yi a gabansa a halicci wani abu, kuma da abin da yake ganin cewar idan a irin yanayin mukami ne irin na zahiri, shi yana ganin ya cancance samu wannan mukamin fiye da wannan da aka halitta a hannunsa, ko kuma in ce a gabansa. Sai yake ganin ai shi bai ma kamata ma ya kalli wannan, balantana ma tsuguna ya sujada ba. Wannan ta sa shi shedan sai falalan Allah ta koyi a gurinsa, bai san me ake nufi, bai san falalan girman falalan Allah ba. Babu ruwan Allah Subhanahu wata'ala zai iya yi abu yanzu, daga bayan baya ya samar da wani abu kuma ya fifita wannan abun na bayan baya akan wannan da ya yi shi tun shekaru da dama. To wannan falalan Allah, zalika fadlullahi yutihi man yasha. To shi Iblis bai kalli wannan falalar ba, sai yake ganin shi yana makamin cancanta ne, ai a cancanta shi ya fi cancanta zama to khalifan Allah a doron ƙasa. Shikenan sai ya ƙi wa Allah Subhanahu wata'ala biyayya, sai ya kori kansa, kuma wannan hasadan tasa ta janyo masa dawwama a gidan bakin ciki har abada. To don haka wannan ɗabi'ar bata bar ‘'ya'yan Adamu ba, har gobe irin wannan abun yana tafiya. Shi mutumin da za a gani yana yin hasada ga wani, to insha Allah ba za ka ga maybe wancan da ake wa hasada, inda za ka tantance ka bibi menene gundarin abin, sai ka ga shi bai da laifin komai. A wani abu ne da Allah ya yi masa A tattare da shi shine ya janyo masa tarin maƙiya da tarin mahassada. Ba wai dan shi a kakin kansa ba, da za ka samu shi mai yin hasada, wai shin wani da kake yin hasada a kansa, ko kuma kake ɓata maganganu, kake maganganu munana a kansa, menene gundarin abun da shi ya ma, ko menene gundarin abun da ita ta ma, wanda zai haifar da irin wannan abun da yake faruwa har kake masa irin wannan abu ko ake mata irin wannan abu? To za ka gani ƙarshe duk ba su wani abu ne wanda yake kama kama ne, ba abun da hankali zai ɗauka har ma a gamsu akan cewar wannan abun ya cancanta ai haka. Kawai wani abu ne na gilli da mutum yake sakawa kansa sai ya kullaci ɗan uwansa. To ita kuma hasada, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, yake ce mana daga sanda ta kunnu a zuciyar mutum, in har ba ya daina ba, to takan cinye masa aiki, kamar a ce ka zo ka samu kaɗaɗɗiyar auduga, ka zo ka zuba mata fetur, ka ƙyasa mata ashana, ka ɗauke kai. In ta cika masallacin nan, ka bata minti 5, ta ma daɗe a minti 5, yanzu nan za ga wuta ta yi wasan kura da wannan audugar, ta ɓatar da ita, ko ƙanƙani babu. To yanda hasada take cinye kyawawan aikin mutum, to ta fi yanda wutar nan take ta cinye ko kuma ta laƙume wannan auduga cikin ƙanƙanin lokaci. Hasada ta minti 1 tana iya zubarwa da mutum ibadarsa ta tsawon shekara 10, tana iya zubar masa da ita duka. Don haka shi mai yin hasada kansa yake cutarwa, kuma shi kuma mai yin hasada kan tsaye da Allah subhanahu wata'ala yake yaƙi da shi, yake fito na fito da shi. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke gaya mana kada mu dinga yin hasada. Hasada ciwo ne na zuciya wanda yake warware imanin mai yinta. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. Sai Annabi sai yake ce mana wala tanajashu, kada ku dinga yin zaƙin baki. Zaƙin baki shine mutumin da yake neman aure a wani gida, ko kuma mutumin da ya zo sayayyar kaya a wani guri, sai shi mai kayan sai su haɗa baki da wani a gefe, wani baƙo, shi bai san bakin wancan da mai kaya bakin su ɗaya ba, shi ya zo ya taya wannan kayan ₦30 ko ₦50 ko kuma 300 misali. Ana ta faman ciniki kaza kaza, ya ce ya dage, shi ne sai ya dage akan ₦300 za a siyar masa. Can shi wancan da aka haɗa baki sai ya zo ya riƙe kayan, ya ce yanzu wane, na sai wannan kayan ₦1,000, ka ƙi ka sayar min, to na ƙara maka 100. Kaga kai baƙon mai ciniki yanzu da ka zo ake ciniki da kai, zaka fahimci cewa ai wannan kayan ma a baya ma an siya 1,000 ba a siyar ba, kai kana ƙoƙarin siya 300 ma ana faman ja ja da kai. A ga nan take zaka ƙoƙarin ƙara 1,200 kenan. Shi mai kaya sai ce to kai ka ji ma, kaga wannan ɗazun ne ya zo kaza kaza kaza. To kai kuma kana jin haka sai ka ce to shikenan, na ƙara maka ₦100 akan abin da ya siya. Sai ka siya, sai shi mai siye siya ya sai wannan kayan ₦1,200, kuma wancan abin ƙarya ne. To shi kuma wannan Annabi ya ce kada mu dinga wa junan mu haka, haramun ne. Wala tabaghadu, kada ku dinga wa junan ku keta, kuma ko kuma kada ku dinga wa junan ku gaba, kada ku dinga kunna gaba tsakanin ku ku yau, haramun ne. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ko in ce ma Alqur'ani kai tsaye ya hana, shine yanke zumunta. Yanke zumunta ita ce mutumin da zai tara ‘'ya'yansa sai ya dinga bashi labarin ɗan uwan babansu, ai lokaci kaza yayi min kaza. Kuma mafi yawancin masu irin wannan ɗabi'u za ga abin da suke gaya wa ‘'ya'yansu akan ‘'yan uwansu ƙarya suke ƙirƙira suke jingina, su ce wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, duk a ɓata ɗan uwa. Ɗan uwa wani wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya uwa kowa da tashi, ko kuma uba ɗaya uwa kowa da tashi, ko kuma uwa ɗaya uba kowa da nashi, ko kuma ka samu dai alaƙar dai ga ta, amma saboda wani mugun hali na wani mutum sai ƙoƙarin ɓata wannan nasaba ga ‘'ya'yansa. Idan ya zira wa ‘'ya'yansa wannan mugun dafin, shikenan abin ya tafi, alaƙa ta yanke. Wannan alaƙar haka za ta ci gaba da lalacewa har zuwa iya inda Allah subhanahu wata'ala ya so ta gyaru. Mafi yawancin ta ba ta ma fiye gyaruwa ba. Mafi yawancin in dai nasaba ta riga ta lalace ta irin wannan zubin, to takan lalace ne kwata-kwata, ba ma ta gyaruwa duka. Tunda iyaye sun buga, ‘'ya'ya an ɗora musu jikoki za su zo su gada. Wannan jikokin za su zo da suka zo suka gada, su za ka tambaye su, za ga suna yin gaba da ‘'yan uwan ubansu ko ‘'yan uwan uwansu babu hujja. Amma an magana sai ai baban wani an yi kaza, kuma baban wani nan za a bincika ƙarya ne, amma su kuma sun hau kai sun tsaya. To wanda ya ƙirƙiri wannan abin ya ɗora shi, To ya sani in sama da shekara 50 za a doron ƙasa ana wannan gabar, iya nauyin zubin nauyinta a cikin al'umma, to gabaki ɗaya shi za a tattara wa zunubin da duk wanda ya masa biyayya. Allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Allah ce su ne waɗanda suke yanke abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni a dinga sadar da ita, ita ce zumunta. To su sun yayyanke ta. Allah ya ce wayannan masu wannan ɗabi'un su ne gundarin asararru, humul khasiruna, su ne gundarin asararru. Su zo su ɓata wani kuma a za a gani matar gida ce, matar gida ce za ta ƙoƙarin lalata alaƙar ɗan uwan mijinta da mijinta, sai ta jefa ‘'ya'yanta cikin wannan gabar, kuma haka kawai son zuciya. To duk mai irin wannan, wallahi azimi ya daina. Kuma abin da aka aikata, in ma aikata, a ƙoƙarin gyarawa, saboda wannan rayuwar tamu ba ta da bambanci da mafarki. Kana yi kana gamawa. Babu mafi tashin hankali ga rayuwar ɗan adam idan ya mutu shine daren farko a kabari. Wannan ya fi komai tashin hankali. To wallahi tallahi kar mutum ya je wannan gurin da irin wannan ɗabi'ar, ya yanke alaƙar wasu mutane dan son zuciyarsa. Kuma wannan abun ba wai yana faruwa ba da iya dangi, a hatta al'umman da za a gani sun taru suna ɓatanci ga wani ko suna ɓatanci ga wata. Maybe ɓatancin da suke yanka auna shi a hankalinka, za ga ɓatanci na tsantsagwaron son zuciya. Shi kuma wa'ancan ɗin da ake ƙoƙarin ɓata, wallahi ba su da laifin komai. To amma shaiɗan ya riga da ya kafe su akan wannan abun. Mutum ba laifin baƙi ba laifin fari, kana ganin sa zaka ji zuciyarka kamar an ɗora maka gawarshi, wanda kai labari ma aka baka in ma an yi abu misali kana gaba. To kaga irin wannan haɗari ne da ita, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana mu daina yin ta. Wannan gabar haramun ce. Bugudu kuma a nan tana ɗaukan ƙeta. Ita kuma ƙeta shine duk sanda ka ga wani abu na ci gaban wani, to kana ƙoƙarin ka ga ka samu ka daƙile shi. In ma ya zamanto ta hannunka zai biyo, in ma zamanto ta hannun wani ne wanda zai biyo, kai kuma kana da damar da za ka yi magana a kansa. To insha Allah sai mutum ya je ya magantu dan ya cutar da wancan, ko da abun zai je hannunsa, zai je masa ne ba ta inda ya dace ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu kada mu dinga aikata haka. Wala tadabaru, kuma kada ku dinga juyawa junanku baya lokacin neman taimako. Wane yana neman taimako, a juya masa baya, irin halin da al'ummar mu ta fada a yanzu. Za a ga mutum yana neman taimako 100%, ya faɗi ko mota ta bige shi ko kuma ya faɗa gefen, kafin a taimake shi sai a ɗauki hotonsa ko kuma a dinga masa bidiyo a ɗora social media. Maimakon a zo a taimake shi tukunna, a sai dai a ɗora social media ana nuna wa duniya ga abin da yake faruwa. Babu hankali a irin wannan tsarin rayuwar. Al'ummar mu ta da, idan aka ga wani ya faɗa cikin halin kakani kai, kafin wani ma ya sani, wanda ya fara sani shine zai fara taimakon sa a cikin wannan abu. Wanda mun sani a magabata akwai wanda idan ya tashi ya fita ya bar gidansa, shi da ya dawo sai da wajen wata 2 ko wata 1, amma ba za ka taɓa jin cewar a gidan nan nasa ba ɗora tukunya ba. Duk abin da iyalinsa suke buƙata makwabta za su yi. Yau aka ce ga wane ya rasu ko wance ta rasu a gida, insha Allah wannan gidan sun bar ɗora tukunya su, kuma babu wanda zai zo gidan nan ya tafi da yunwa. Makwabta za su dinga yi kakkawa a zo a taimake su. Amma yanzu fa abin ya canza, ya riga da ya canza. Taimakon juna yanzu babu shi. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan, duk an canza ta. Taimako, Allah ya ce ku taimaki junanku a bisa albirru, shine nagarta da sanya wa juna tsoron Allah. Kada ku taimaka wa junanku a bisa ƙetare iyakar Allah da kuma saba masa subhanahu wata'ala. To yau ɗin nan ta riga da ta zama yau me yin ma in ya dage, to in Allah ya yarda, an ce ta wani mai wata magana yana cewa yau idan kana son ka nema wa kanka abokan gaba na fitar hankali, to ka so mai musu alheri, ka samu mutane ka ninka musu abin alkhairi, ka yi wancan ka koma, ka yi wancan, ka yi wancan ka koma. To in Allah ya yarda, gobe in wani ɗaya daga cikin wanda kake yi wa ya zo ba ka yi masa ba, yana juya baya zakin ka zai so mai, ai wane kaza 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 wane, shi kenan. Kuma da zai samu wani wanda yake kyan ka, sai su haɗe kuma ya zo su yaƙe ka. Me ya janyo maka? Abin alkhairin ka. Amma yau da zaka samu, zaka zama to surgumin marowaci muƙawali fidaddan ku a shekara damu babu ta kurba ka hana. To in Allah ya yarda, wannan da kake warwar To su kuma su dinga mutunta ka. Ko ka juya baya, za su ƙoƙarin kare mutuncinka. In za su taɓa mutuncinka kaɗan ne, ƙoƙari suke kawai ka ba su. Kullum ka saka su cikin zulumin tunanin zan samu, zan samu. To yanzu a halin da al'ummar mu ta kasance kenan. Kuma a al'ada na mutuntaka, ɗabi'a na insaniya, shi mutumin da kai wa alheri ko da ƙwaya ɗaya ne tak a rayuwarsa, baya manta. Yasa Allah ke gaya mana: idfa billati hiya ahsan. Ka tunkuɗe ko me mutum ya maka mummunan abu, to ka tunkuɗe wannan mummunan abun da ya aikata maka kyakkyawa ƙwaya ɗaya. Ka tuna, ai lokaci kaza ina zaune ya zo ya min sallama. Yanzu ya maka abin da ya ɓata maka rai, sai ka tuna, ai kwanaki ya min sallama, sai ka masa hanzari, wani abu ne yake tare da shi yasa ya manta. Kuma kana ajiye wannan a zuciyarka, kar ka ce za ka kullace shi. To wannan shine ɗabi'a irin ta musulunci. Kaga yadda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya rayuwarsa a cikin garin Makka kafin ya hijira, sai da ya zama to makwabcansa hagu da dama kowannen su babu wanda yake wa Annabi mu'amala mai kyau. Magana in ya fito nan babu mai masa ita. Hasali ma aka samu wani wanda idan ya yanka dabba a gidansa, sharar da aka cire daga jikin dabba cikin gidan Annabi yake watsuwa, ba dan wani abu, saboda ya musguna masa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fitowa waje ya gan ya ce da shi salamu alaikum, ya ƙi masa salamu alaikum ba. Ya gaida shi, yana buƙatar taimako ya masa. Zaka samu. To wannan ita ce ɗabi'a ta musulunci. Wayancan mutanen da suka aikata ma'aiki su mushrikai ne, kafirai ne. Abin da ake kira ga kai ko ke shine abin da aka ce Annabi yayi, ka ɗauka ka aikata. Domin duk abin da Annabi yayi, to ƙofar tsira ce, ƙofar tsira ce in dai ka ɗauka ka aikata shi. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din. Kada sashen ku yayi ciniki a bisa sashi cinikin sashi. Shine wani yana kasuwanci, ya ɗaga filinsa zai siyar, wani ya zo ya taya, ko ya ɗaga rigarsa zai siyar, wani ya zo ya taya, ko haka dai. To wanda ya zo ya taya shine wanda ya cancanci ya zamanto ya sayi wannan abun, har sai idan shi ya ce, "A ni na haƙura." Kuma haka hukunci yake ɓangaren neman aure. Sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewar kada mutum ya je ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa, har sai in shi mai neman auren ya daina, ko kuma ya yi maka izini ka je ka nema, ma'ana tabbacin shi ya haƙura kenan. To kar a sake a dinga yin wannan. A musulunci babu wannan tsarin na cewar wani ya shiga cinikin wani, har sai in shi mai sayan ne ya ce ya haƙura ya fasa. Shikenan, kai mai siya daga baya sai ka je ka siya. Wannan kuma ya halasta maka, ka iya zuwa ka je ka yi amfani da wannan kayan idan ka siya. In kuma ka samu haka, gaskiya an saba wa Allah subhanahu wataala, kuma zai iya haifar da gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce mana: "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Ku kasance bayin Allah ƴan uwa. Ikhwan shine ka fifita buƙatar ɗan uwanka akan buƙatar kanka. Duk abin da zai faranta maka rai, to ka so wa ɗan uwanka shi. Duk abin da zai baƙanta maka rai, to ka ƙima ɗan uwanka shi. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da kuma sharrin harshensa. Sannan wani hadisi kuma Annabi yake gaya mana cewar shi musulmi na gaskiya shine wanda yake kasancewa cikin buƙatar ɗan uwansa. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Bawa Allah yana cikin taimakawa bawansa mutukar bawan yana cikin taimakawa ɗan uwansa. To in dai za ka kasance wannan, to za ka zamanto mai irin wannan ɗabi'ar da Allah yake taimakawa. To don haka wannan ita ce sifa ta musulmi. Ikhwana, ka duk ɗan uwa shine kana wani guri za ka shiga cikin ni'ima ko za ka ci abinci mai kyau, kawai sai ka tuna, wani ɗan uwana yanzu zaka yana cin bai samu kamar wannan abincin ba. Tausayi sai ya kama ka. Ba kuma ana nufin to ka tuna a to sai kai ƙoƙarin yaya za ka sadar da alkhairin zuwa ga shi, irin yadda muka ga sahabbai suna yi. Akwai wani sahabi wanda aka ce ya zo zai ci nama, an dafa masa shi, ana ajiye masa sai ce, "Allah sarki wane." Sai tana da wani ɗan uwa, sai shi sahabin ma har yayi wafati. Ce lokaci kaza bai samu kamar wannan ba, lokaci kaza bai samu, sai ce ku ɗauka kai wa iyalin wani. To wannan ita ce ukhuwa ta musulunci. Wannan ukhuwa ta musulunci shi ta Islama shine ko wani kaga ya shiga damuwa, kafin ya buƙata har ya je ya faɗa, kana ganewa ka zo ka taimaka masa.
Ko ba ka taimaka masa don ka je ka ci mutuncinsa, saboda akwai taimakon da ake yi. Mutum zai zo ya ganka cikin halin ƙaƙanika yi, sai ya zo ya taimake ka, amma insha Allahu ƙarshe sai ka kwammace kiɗa da karatu kai da ya taimake ka. Zai zo ya taimake ka ruwa a jallo, ni wane ka taimake, yadda da ni, sai ya gama taimakonka daga kan wannan abun, amma ta wani ɓangare ya yi maka illa. Gwara ma a ce baka a cikin wannan halin da kake ciki shine mafi sauƙi akan illar da ya maka ta wannan taimakon da ya maka na zahiri, ya cutar da kai ta gefe. Irin al'ummar da al'ummar mu mafi yawanci wasu suke yi a yanzu kenan. Yanzu halin da ake ciki kenan. Da yawa akan ba da misali ga irin yanayin 'ya'ya mata. Za a ga mutum ya ɗauki ɗawainiyar 'ya mace tun tana ƙaramata, zahiri za ka ga ya taimake ta, ya taimake ta, shine karatunta primary, secondary, har zuwa high level ma wanda yake da iko. Wani kuma a iya nan gurin karatunta islamiyya kaza haka ya sauka. Amma insha Allah in aka zo yin aurenta, a nan gurin zai baje hajarsa. Sai Allah ya kawo mata mutumin kirki, sai ce shi san bai yarda da shi ba. Ko kuma a ɗauke ta a kai ta zuwa ga wani wanda yake mutumin kirki ne, kawai da mummunan abinsa sai ya je ɗauko ta ya dawo da ita gabansa, ya hana ta ta koma gidan mijinta. A yin duniyan nan sai ce, ba ni ne miki kaza ba? To kaga wancan taimakon da ya mata da shi yake ƙoƙarin ya ingilici da shi, kuma ya mata illar da har rayuwarta ta ƙare ba ta manta ba. Saboda an ce idan har mutum bai taimaki ya mace ta zauna a gidan mijinta ba, to kar ya taimake ta kai gurin kashe mata aurenta. Idan har aka tabbatar da cewa yana cutar da ita, ba laifi ba ne ba. An fahimta? Misali, sai kasance ita, ko kuma misali da wani bawan Allah da aka ce shi yana da ƴaƴa, yana da ƙanne guda biyu. Wannan ƙanwar tasa uwa ɗaya uba ɗaya suke, waccan kuma ubansu ɗaya, uwa kowa da tashi. Sai ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya suka yi aure kusan lokaci ɗaya, ta duk shi ya musu auren. Ya tashi bayan shekaru da dama, in ƙanwarsa ta kawo masa ƙara, wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, ta kawo masa ƙara, wane ya yi min kaza, wane ya yi min kaza, sai ya ce da ta ki haƙuri, ki je ki ci gaba da zaman gidan mijinki, kaza kaza, ya lallame ta, shi ma ya jashi ya je samu mijin ya ja masa kunni. Amma fa idan wacce ta kawo masa ƙara, wane ya yi min kaza, wane ya yi min kaza, sai ce haba, kamar ki a taɓa min kyan ƙyale, sai ya tafi a je can a yi cin mutunci, a yi kaza kaza, ƙarshe auren ya mutu. Ita waccan ƴar uwar ta sai ta zo ta dinga ganin kamar an fa son wannan, tana ganin cewa ana fifita wannan, daga matsala ta faru da ita zai shiga cikin lamarin ta ya taimake ta. To sai da aka sha da wajen shekaru da dama, sama da wajen shekara 30, ta ita wannan tun da aka yi auren mijin nan ƙwaya ɗaya tana shan wahala, yana ba ta haƙuri. Ita kuma wannan ta samu mazaje sama da kusan guda bakwai ko takwas, kuma dukkaninsu mabambantan garuruwa. Shekaru sun riga da sun ja, kuma duk inda ta je sai ta samu ƴaƴa biyu, ɗaya ɗaya, ɗaya biyu, ƴaƴa biyu, ɗaya ɗaya haka. To daga bisani shekaru sun ja, shi wannan bawan Allah ya rasu, ita kuma ta tsinci kanta a yanayin tsufa ko ba miji. Ka san uwa da ƴaƴa, duk sanda ta ji tana shauƙin ɗanta, kuma ga tana gidan wani ɗan, sai ta ji tana shauƙin ɗanta na guri kaza, sai ta ce a ɗauka a kai ni, a je can a kai ta. Tana can kuma ta ji tana shauƙin ɗanta na guri kaza ko ƴarta ta guri kaza, sai a ɗauka a kai ta. Haka ta dinga yawon tsilla tsilla, ita ce can garin, ita ce ita kuma wannan daga tunda tana jin tana buƙatar ɗanta, sai ta ce a kira min shi. Haka zai zo ya same ta, a yi mata sha tara ta arziki. Daga baya ta zo ta zauna, ta ce, oh, wancan da ina ganin wane ni kaɗai ya fi so, ashe cuta ta yi. Yanzu ina son in ga ɗana, sai dai tashin jin same shi, amma ke kuma yanzu sai dai kawai su zo su same ki, komai kina daga ɗakin ki. To kaga wannan taimako ne, amma tare da illa a cikinsa. Ba kowa ne yake fahimtar irin wannan ba, sai dai Allah subhanahu wataala ya sa mu kiyaye. To wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'u wanda yake cutar da al'umman musulmin mu a yanzu. Kusan yanzu mata an ɗora su akan wannan tsarin. Na yi magana akan wannan saboda kusan waƙiyar da muke ciki shine yanzu ya mace ta yi aure a nan gidan, har an ɗora musu ma cewar shi wannan daga sanda aka yi auren ɗan lokaci kankani a kashe auren, bayan an samu haihuwa sai a mai da shi duk wata a dinga karɓar kuɗi a hannunsa, sai a koma wani gidan. To wallahi za ta zo ta yi da na sani sai shekaru sun ja. Ta baza 'ya'yanta a garuruwa da mabambanta, idan da take buƙatar tallafin to kuma kowannensu zai baje mata, ta rasa yadda za ta yi, ƙarshe kuma ta zo ta mutu a banza. Amma in ta haƙura ta zauna a gida ɗaya, mutuncinta yana guri ɗaya, to insha Allah jin kanta da tausayinta zai zo ya same ta har inda take. Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu.
Annabi ya ce mu kasance bayin Allah ƴan uwa. Almuslimu akul muslimu la yazlimu. Shi musulmi ɗan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi, kar ya zalunce shi. Wala ya khaduluhu, haka kuma kada ya dinga tabar da shi. Shine tabarwa, shine mutum yayi abu a koma a dinka ɓatar wannan abun, ai ba wani abu ne mai kyau ba, waye kaza, a aibanta abun gaba ɗaya. To wannan abun taɓarwa ce. Ko kuma ya zo ya yi abu wanda yake ganin a zahirinsa na bajinta ne, nan take waɗanda aka yi don su amfani su, ai me ne wannan, sai a tattara abun a watsar. Wannan taɓarwa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu kyau, kada a sake ai irin wannan. Sannan sai ce wala ya kadhibu, kada ya dinga ƙaryatar da shi, kada ya faɗi magana ce ai wani ƙarya yake, wani ƙarya yake. To wannan abun gaskiya musulunci ya riga da ya hana shi. Haka kuma wulaƙantarwa ita ma, annabi sai yake ce mana tsoron Allah yana zuciya, yana nuna ƙirjinsa, yushiru ila sadri salasa, yana nuna zuciyarsa sai da ya nuna ta so uku, ina cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa huna, sai da nuna ƙirjinsa har sau uku, yana cewa tsoron Allah a zuci yake. Da haka shi ba bajo ba ne da ake ganewa a jikin kaya ko a jikin fata. Tsoron Allah subhanahu wataala a zuciyan bawa yake. Su ma mai tsoron Allah ana gane tsoron Allahnsa a cikin ayyukansa ne, a cikin ayyukansa ake ganewa. Annabi sai yake cewa bi hasbi mri'in min sharri, ya ishi mutum mukurar sharri, sharri na ƙarshe wanda daga shi babu wani sharri bayansa, an yi haƙi da akahu musliman, ya ce ya wulaƙantar da ɗan uwansa musulmi. Musulmi ya wani abu, ka zo ka wulaƙantar da wannan abu, wannan abun ya ishe ka sharri a rayuwa. Wanda ya je wa Allah da wannan abun, subhanallahi, abun ba zai ga da kyau ba. Kullul muslimi alal muslimi haramun damu. Dukkan musulmi akan ɗan uwansa musulmi jininsa haramun, zub da jininsa haramun. Yasa za mu gani Allah subhanahu wataala ya sa mana ka'ida ta yin kisasi, shine kana jiwa mutum rauni, to Allah yake gaya mana wal juruha qisas, shi raunuka akwai kisasi. Idan ka jiwa mutum, gwargwadon girman raunin a cikin jikin mutum da yanda ya shiga cikin fata, sai a je gaban alkali. Idan har wannan raunin da aka jiwa ne zai iya yuyuwa a ramamar, to a ɗauko makami a ramama. Idan kuma an masa raunin a gurin da ba zai yiwu shi a rama ba ne ba, kamar kai da wani guri da yake iya yiwuwa aka irin wannan abin zai iya rasar da ran wannan mutumin, to shikenan sai a ce to a diya, sai a biya shi dangane da wannan. Misali, mutumin da ya cire wani ɗan yatsa guda ɗaya ko an mulatu gaɓar ɗan yatsa guda ɗaya, to shikenan ɗayan biyu, ko a diya ko a bi a yi kisasi. Shine diya. Ina kyautata watakila diyan ɗan yatsa, ko kuma ce gaɓar ɗan yatsar mutum, gaɓa gundumin ɗan yatsa guda ɗaya, a yanzu ina kyautata za ta kai kusan miliyan 3 da wani abu. Yau da a ce muna kan wannan tsarin, idan mutum ya datse wa ɗan uwansa ɗan yatsa, a je a janyo danginsa su zo su biya wannan diyar naira miliyan 3 da dubu ɗari kaza su biya. Gobe ya sake sarewa, to jibi in ya sare, wallahi ba za su yarda ba, za su ce shi ba sare masa hannun ɗan yatsan nasa, saboda zai ƙara masa da dukiyarsu. To da a ce muna irin wannan abun, to haƙiƙa da al'umma kowa ya zauna cikin kima da daraja, kuma da an zauna cikin lafiya, babu wani wanda zai ji wani rauni. Yau kuma an riga da an rasa wannan abun, shine yasa haka take ta faruwa. Sannan sai kuma aka ɗauko ɓangaren abin da ya shafi diya. Wa malu, dukiyarsa ita ma haramun ce. Idan mutum ya taɓa dukiyar wani, to wajibi ne ya mayar masa da kayansa. Idan har bai mayar masa da kayansa bai sani akwai yawmut tubula sara'ir, akwai ranar tankaɗe da a rairaya, akwai ranar tonon asiri. Abin da ka ɓoye, ka ɓuya, ka aikata shi, a wannan ranar sai an bankaɗo shi, balantana ɗaukan kayan haƙƙin wani. Wannan a ran gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala zai fito da wannan abun kuma sai an biya shi. Da haka za ka gani a nan muƙamul mataki na tuba yana da sharuɗa guda huɗu zuwa guda uku. Idan tsakanin bawa da Ubangiji ne, to sharaɗin tuba guda uku ne. Amma idan tsakanin bawa da ɗan uwan shi bawa ne, sharaɗin tuba guda huɗu ne. Tsakanin bawa da Ubangiji shine na farko, bawa ya shiga wani guri ya aikata saɓon Allah, To sai ya nadamar abin da ya aikata. Allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka din, ya kalli irin adalcin da Ubangiji ya masa, ya shirye ka, ya zuba halitta ka, ya daidaita ka, ka kalli irin karamcin da ya maka. Yanzu kai ya kyauta ke masa sakamako da butulci? To in ka gane cewa bai cancanta ba, to sai kai nadamar abin da ka aikata. Ka san abin da ka aikata baka kyauta ba. To wannan kunan zuciyar na shiga zuciyarka, shine annadamu alama fata, yin nadama abu sa abin da ya wuce, kayi kunan zuciya. Sannan sai kuma kai kudurcewa zuciyarka, ni wannan abin ba ma shi ba, wani wanda yake majibancin sa na daina aikata, ba za ka ƙara yi ba. Niyya kenan, ka daina. Sannan mataki na uku shine sai ka je ka dukufa gaba Ubangiji subhanahu wataala, ka tubar wa Allah, ka yi alƙawarin ka daina har abada, ba za ka sake wani laifin ba ma. Wannan shine sharaɗin tuba tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa. Amma idan tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa ne, wancan tsakanin bawa da Ubangiji ne, amma idan tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa ne, sharaɗin ta guda huɗu ne. Na farko akwai nadamar abin da aka aikata, sannan sai yin niyyar ba za a sake aikatawa ba, sannan a mayarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa. Idan kuɗi ne a mayar masa, idan kuma wani kaya ne a mayar masa, idan wani gona ne aka bar aka cinye, to a dawo masa da kayansa. Za ta iya yiwuwa wani ya cinye dukiya ne, amma yake ganin a yanzu idan ya je mayar da ita za ta tada ƙura. To akwai salon mayarwa. Idan har yana nan a raye, shi wanda aka ɗauko dukiyar, maybe sata aka je aka yi, har ma an yi kisa misali, ko kuma an yi wani abu ana neman, to kuma abin da aka sata shekaru da dama ya riga da wuce, amma fa har yanzu aka samu wannan abin zai iya tada ƙura. To ba laifi ba ne idan kuɗi ne, shi wanda ya satar ya kiyaye adadin wannan kuɗin, sai ya je ya samu wanda ya yi wa satar, tun da dama ba san wanda ya satar ba, cewa ne ga ₦30,000 kawai kyauta na baka. Shi wannan sai ga wane ne ya ban kyautar 30,000, kuma daman shekarun baya taɓa sace masa 30,000. Shi ya manta da kawai ya ɗauka cewa wannan sabon wata kyauta ce aka bashi. Shi kuma mai yin kyautar sai ya ƙudurce, Allah, wancan abin da na ɗaukan masa ne na biya shi, gudun kada kwata rigima ta sake faruwa sabuwa, to gashi nan na biya. Shi kuma sai ya karɓa matsayin an masa kyauta, sai ya zama to kuma sabon mutunci ya kullu. Maybe ne masa kallon mutumin banza, 30,000 ɗin nan da ya bayar, sai ya ce ai wani mutumin kirki ne, 30,000 bai ban kyauta. Sai ka gobe kuma ana zuwa ana gaisa da shi. To wannan ba laifi ba ne, ya halasta, za ka iya yi. Ko kuma a in ya rasu za a iya zuwa a je a samu magada. Ba laifi ba ne ka je ka yi musu ƙarya. Wane eh, akwai wani mutum da ya zo ya same ni, mahaifinku yana bin sa bashi, to amma ya kawo min naira, ya faɗi adadin kuɗin, ya ce ga kuɗinku, ya kawo, ya ce in kawo muku shi, kuma ya nemi rufin asiri Allah, saboda shi ya san cewa mahaifinku yana bin sa bashi, bai da abun ne. Wannan yasa sai ya zo ya bani ni hannu da hannu, ce dan Allah in kawo muku, kuma muna fatan haƙƙin sa gashi nan na dawo muku da shi. Shikenan, su sai su je su raba wa tsakaninsu. Shikenan, shi mai wannan ya fita. To shine dukiya kenan, a mayar masa da mai haƙƙinsa. So bayan ka mayar da haƙƙi, sannan kuma sai ka je ka ci gaba da tubar wa Allah subhanahu wataala. In kuma abin yana da yawa, to ka mayar da iya gwargwadon abin da zaka iya mayarwa, sannan kuma ka dimanci kyawawan ayyuka: sallah kan lokaci, ziyartar ƴan uwa, riƙon amana ka gyara ta, sannan kuma ka dinga yin ayyukan alheri iri-iri da niyyar ko Allah zai tarfa wa farar ka nono ran gobe kiyama, wannan ayyukan naka su taimaka, Allah ya taimake ka su biya waɗanda ka cutar a baya a dukiyarsu. Sannan sai Annabi sai ke ce mana wa irduhu, da mutuncinsa, shi ma haramun ne taɓa mutuncin ɗan uwa musulmi. Ba ma musulmi ba, kowane mutum, har wanda ba musulmi ba, shi ma haramun ne keta masa mutuncinsa, haramun ne. Shi kuma gyara masa yadda ake shi ne inda ka je ka ce wani mutumin banza ne, can za ka je ka sanar da su cewar ai wannan abin da na faɗa kan wani, wallahi ba mutumin banza ba ne, mutumin kirki ne, kawai ni na samu na tsakandanta na ji daɗin kawai masa ƙarya. Shi ke da ka kuɓutar da kansa, ka kuɓutar da shi, ka kuɓutar da kanka. Kada mutum ya sake ya je wa Allah da haƙƙin wani a kansa. Wallahi kar kalli cewa wancan ai zaka ji kunyata, zaka kunyata. Kunyatar lahira ta fi kunyatar duniya muni.
Gwara ka ji kunyar a nan duniya akan aka kunyata a lahira. Ka gaya musu wannan abun, kun ji gaskiyar zance ga yanda yake, ba haka ba ne, kaza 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 kaza, kawai ni ne nan mai laifi. Shikenan, Allah subhanahu wataala shi kuma mai rufin asiri ne, sai ya ninka maka sutura, kuma wannan abin ya shafe shi, kuma ya daga darajarsa, darajar ka a gurinsa. Wannan shine mahallin shahid. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan maganan, ya ce kiyaye mutuncin ɗan uwa musulmi shi ma wannan wajibi ne, kuma keta shi haramun ne. Muslim ya rawaci wannan hadisi. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Alhamdulillah. Ban sani ba ko da akwai mai tambaya.